Malam, ka hararu ubanka wanda ya mata akan kanya saboda yunwa. Suna na Alhaji Abubakar Jikan Malam Kwaikwayon Kura, kashe ka alhaki barin ka takaici. Kai, kai, kai mana shiru ko ka fita waje. Kuma duk kuɗinka, duk mulkin, to me nake nema? Ni ba wai ba laya zan sayar ma ba. Duk ko sadaka ka ban ba lada. Wallahi ina da duk annabawan Allah ba shi ma zaune. In ka ji mai wa'azi ya sai laya, a sai garin magani ku ban dan Annabi Muhammad, uwarka ce ta saka wa'azi. Ba shi yasa duk aka daina almajiri ba, sai ya ga mutum da ɗan jarin miliyan 1 ya wa almajiri, yar miliyan 1 mutum zai riƙe ne wa almajiri kallon banza. Duk annabawan Allah ba shi ma zaune. Wanda ya fara wanzanci a duniya Annabi Shisu, fawa Annabi Hudu, fatauci sana'a ce ta manzon Allah, kafinta Annabi Nuhu, ƙira Annabi Dawuda baban Annabi Sulaimana, awo Annabi Safa, kiwo Annabi Musa. Duk annabawan Allah ba shi ma zaune. A Badar Da'i ka gan shi sahabi ne na Annabi, saboda tsabar tsufa da ƙyar yake tafiya, amma ɗan koli ne koli. Wata rama yana gida aka ce a Badar Da'i an yi gobara, duk kasuwa ta ƙone. Ya ce ban da rumfata, rumfata tana nan. Aka ce a kai da baka je ka gano gobarar ba? Ya ce to in dai rumfata ta ƙone na daina sallah. Aka ce me isa ka ce rumfaka tana nan? Kai ta yi tsaye, tafi wasan ka. Me yasa ka ce rumfaka tana nan? Ya ce Annabi ne ce duk wanda yake zakka da ɓarawo da ɗan damfara da ɗan fashi da makami da annoba da gobara da ɓarawo ba za su taɓa dukiyarsa ba, rumfata tana nan. Ku bi wani mako za ku siyi zari. Saka ce to maje ma ga abin da za ka kasa. Wallahi da aka biyo shi sai ga duka su ta ƙone alaramma. Amma shi rumfa ta yi kanga ba wai ta cuta ba, itan girkar rumfan ma bai cuta ba saboda tsare haƙƙin Allah. Sayyidina Abubakar Sadiku sahabi ne na Annabi Muhammadu. Da za a ɗauki imaninsa a ɗora a kan sikeli, a ɗauki imanin mutanen duk duniya a ɗora a kan sikelin, imanin Sayyidina Abubakar Sadiku sai ya rinjayi imanin mutanen duk duniya, amma tallar dabino yake, dabino. Wata ran ma ya labto dabinon za shi kasuwa sai ya gamu da wani Bayahudi. Kai yaran nan ku ɗan yau haka, ku bar hanyar nan, ba ku ba, na kan hanyar nan ku yau haka. Ya lauto dabinon za shi kasuwa sai ya gamu da wani Bayahudi. Ya ce Abubakar ina za ka? Ya ce wallahi za mu tafi tallar dabino. Ya ce to ka je ƙasa kaza, duk duniya ba inda ake cinikin dabino ya mama irin ƙasa. Ashe mugunta yi ma. Ashe duk duniya ba inda duk ƙasar dabino ce. Sai da na Abubakar Sadiku da ya ji haka, da raƙuma shida ne sai ya daɗo tara. Nawa kenan? Wallahi baba da ikora saboda tsabar dariya da Yahudan sai da ita tsara. Alaika a ya hujjat, Allah ya saka, Allah ya sa ɗauka a gaban Annabi Muhammadu. Sayyidina Abubakar Sadiku ikwana ina tafiya, ina ina tafiya, Allah sarki, yana zuwa garin ga ko ina bishiyar dabino duk gashi na abada. In wai ƙarfin hali in ji Hausawa, barawo da mi da sallama. Sai ya shiga gari, jama'a sai dabino, a sai dabino jama'a, dabino. Wani makaho ya tuntsire da dariya ya ce aba bala, sai ka ce dabino buɗe ido. Allah sarki. Sai ya na Abubakar Sadiku ya ce a na buɗe idon ne, ka ce bismillah ka ci dabinon idon ka zai buɗe. Ya ce a yanzu in na ce bismillah na ci dabinon nan ido na zai buɗe? Ya ce da izinin mai hasken rana. Wallahi da makahon ya ce bismillah yana cin dabina tarwai idansa ya buɗe. Makahon ya haka ya ce a ni ne kuwa? Kan ajima makahon ya shiga gari, jama'a ku zo ga dabinan buɗe ido, kowa ya san ni makaho ne. Kan ajima an sai malam ban na zinari mai arziki ko a fara ya sai da ruwa baba. Kasuwa in ta ƙi ka barkono za ka kai a ce ba yaji, in aka tsane ka rawa za ka yi a ruwa a ce ka tada kura. Duk annabawan Allah ba shi ma zauni. Allah gafata mala. Wallahi tallahi abin da Annabi ya faɗa na alaman alkiyama ai kun shi a warware ku. To Annabi ya ce la taquma sa'a Alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga haram tana gudu ana binta. Baba, da Allah ba a kusa lokacin ba. Ya Allah ya shi albarka ba. To ka san abin da zai kona ma rai? La ilaha illallah. Wallahi mala, akwai wani mutum da yake aiki a gidan bulo, sai suka yi faɗa da mai gidan bulan a nan Rimin Kebe tamu ta Kano. To ni kuma akwai wani ɗan kango haka da nake ginawa wanda za a yi gidan kaji. Sai ya zo ya samu ya ce, algafata malam. Na ce almajiri. Ya ce duk inda kuka je wa'azi ku dinga faɗakarwa. Ka ga bulan nan duk da yayi baki ba? Na ce ina gani. Ya ce to zo gani yaran mu. Wallahi da na bi shi, algafata mala, sai ya ce kaga ɗan ɗakin san inda langa-langa take? Na ce na gani. Ya ce je ka leƙa. Ina leƙawa sai na ga buhunan gishiri a bubbuɗe, algafata mala, amma da na taba sai na ga taya aka ƙona, garin taya ne. Idan aka haɗa simintin, la malam, dole a haƙura a tafi wuta. To ya zamu? Dole a tafi wuta. Wallahi tallahi Alhaji, sai na ga garin taya. Wai idan aka haɗa simintin za a buga bala, sai a ɗebo garin taya sai a zuba, sai a murshina, sai a buga bala, sai ya gashi baki kirin, sai ka rantse da Allah tsurar siminti ya je baki nan kwa garin taya ne. Daga Legas za a kawo manja arewa, a dama koko duro ɗaya, manja duro ɗaya, sai a haɗa, a samu jawa a zuba, a samu dogon itace a juya a juya, a ɗure a cikin garewa ne, a kawo ƙauye, a kai birni a sayar. Shari'a sai lahira. Yau hata talaka na ƙauye in zai kawo akuya kasuwa da daddare sai ya sa ya ɗan wake, ruwan ɗan waken shi za a dinga ba akuya tana sha dan cikin ta ya gumari, saboda tsadar akan tun akan akuya 6,000 za ka tafi wuta. Ta ɗebi ruwan ɗan wake ta moɗa ta moɗa, sai ya ganta damarmar. In an zo da ita kara sai ya ganta ya kuburbur, ta ɗebi ruwan ɗan wake tun dare. Duk wanda ya saye ta billa ka jibta uwarka ido. Duk wanda ya saya ya sai. To kana ina lokacin rake za a yanka rake sai a jike shi a tebur, in ka zo ka rasa kanka rasa gindin. Ai ka ga ba da sai ka rasa ina kan ina gindin, an jike shi da ruwa an babba. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga an mai da Qur'ani tubalin toka, kaga shirjejen ƙato ba shi da allo. Ka san kwa ka miƙe a lahira ba ka da allo, gidanka ba Qur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumuni dai, kuma duk gidanka ba mai iya kai sabbi, kuma ka miƙe a haka. Allah ma ya ce to a haka ka zo, kai ba je kasan nan. A haka ka zo, ba ka da allo, gidanka ba Qur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumuni ɗaya, yanzu duk gidanka ba mai iya kai sabbi, to tafi aljanna. Tunda ba ka da allo, gidanka ba Qur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumuni, lokaci ya ƙure ma a haka ka zo, to tafi aljanna. Da kanka da ka miƙe ma za ka ce Allah ni tsinanne ne, ina wuta. Salula salula ka sai ta 10,000, ka sai mata memori na 2,000, ka zuba mata kiɗan 700, amma ba ka da ƙawa'idin ₦30 na gyaran alwala. Kaga an samu akasi, dole ka haifi 'ya'ya 10 ka rasa wanda za ka aika. Ka taho neman dawa, 'ya'yansa tafi filin bal, ai kaga yayi. Ka je ka nemi na dawa, a yi tuwon kan kai loma ɗaya, ɗan yayi loma 10, ka buge shi, 'yan sanda su kama ka, ka ƙyale shi bakin ciki ya kashe ka. Allah ya ƙara yanda ka ji bin Allah, in ɗanka ya bi ka Allah ya bi ka. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga wawa wawa ya zama shine mai mulki. Wane ne wawa? Jahili. Ka san abin da zai kona ma rai? Da za ka rubuta alkur'ani a nan arewa, ko kansila ba za ka yi ba. Ka san qawaidi, Akaradi, Ishmawi, Izziya, Risala, Askari, Ladari, Sarmagandi, Ibn Maja, ka haddace Qur'ani ido 60, aya 6,000 da maitan da 14, bismillah 114, wakafi 8,008, nasu 120, kaulasa miliyan 1 da baya 9, ba miliyan 1 da baya 6, summa dubu hata dubu, sama ni 480, baƙaƙen Qur'ani 8,008,888, duka haddace. Da Allah je ka ainak ka ce zan tsaya takara, a ce wace makaranta kai, ka ce na yi tsangayar babban malam Alaramma, Malam Makahu Garku, Allah ya ji kansa. Na yi tsangayar Gwani Ɗan Zarga, Na yi tsangaya gwani tun ba na kwana ɗan gora, na yi tsangaya Malam Ɗahiru Birnin Kudu, na yi tsangaya Malam mai Murtala mai kanjan, na yi tsangaya Buzun Kwami na Fatasko. Dariya za a yi ma a ce ga mahaukaci ya zo aina, amma ko baka iya kulhu wallahu ba sai a yi ma kantoma. Dan yanzu a kantomomin Kano akwai kantoman da in ya iya kai sabbi, Allah ya tsini min albarka, ko da adda ka daura shi ba zai iya kai sabbi ba. To ba ma kantoma ba, ɗan takarar sanata fa a Abuja a gaban mu fa sai yake ai za mu ci zaɓe albarkacin Qur'ani gizo 70. Nan wani mobile ma da bindigarsa a gefe ya ce sorry sa na 60. Wallahi jahilai ne kan takare. Wallahi wani ɗan majalisa in ya iya kai kulhu wallahu daidai, Allah ya tsine mu. Wawa zai zama mai mulki. Sannan annabi ya ce idan alkiyama ta gabato rashin tsari zai yawa. Duk wanda ya aure baya tsare matarsa, wallahi tallashi, wallahi tallashi, mata aure kaga fitar da aka yadda ta yi. A faɗi fitar baba ka malam, gara ka saki ranka ba in ka biya ta ne a banza jinin ka biya hau. Wallahi gara ka saki ranka, yaro ta fitar la kai tabi, gara ka saki ranka. Ni ne jika malam kwikwiyon kura, kashe ka alhaki, barin ka takaici na mai girma Janar Muhammadu Buhari. To ya za ka yi da ni? An buga an buga kuma ni in ne wa'azin ne wa'azin ne ranka ko ma biya kake ni ba nama. Wallahi dan koyan ka na akai ba zan cika langan nan ba. Eh, ƙwarai kuwa. Suna na Alhaji Abubakar Jikan Ƙala Rawi, birnin Kano a Dakawa. Allah ya ƙara wa makarantar allo daraja. Ba ku ce komai ba. A musulunci mata aure fita biyar aka yadda ta yi. A faɗa fitar. To baba kaga mata aure ta iya kansila, kansiliya. Jikan malam, mata aure ta iya ɗan majalisa, ta ciya lady, ta iya sakatariya, ta yi allurar foliyo dan me fal kai. Wai mata aure ma ta iya foliyo in dai kana son arewa, mai ƙauna arewa ne kai, kana son raƙumi ya ci ubansa. Duk ba mu ne yan arewa ba a hau. Duk sun kashe ƙasar malam, mu ne iyayen fatara. Ba mu da wani communication, an gada mana talauci, Allah ya mana arziki amma mun zama almajirai. Yanzu ka je kasuwar darshi ka ga an dai yanda ake wulaƙanta dankali. Allah ya mana arziki amma an ƙi a nuna mana arzikin ya zami da shi. Wallahi tallahi billahi lazi duk madara mai kwakwar da ake sha idan ba da dankali ake yin ta ba, Allah ya tsini min albarka. Wallahi wallahi wallahi. Kuma dankali na turawa ba zai ba, namu na Hausa shi ake sayewa a kasuwar Darki, a saya a nan kasuwar Garku, a tafa da shi kudu. Ala gafata mala, to me makudin ku zai dafa dankali? Wallahi tallahi in ba da shi ake madara mai kwakwa. Idan ka je iya faɗin Legas haka za ka ga jirgi narkeki an cika shi da dankali ya ɗaga ya tafi Hola. Za a je a yi madara ta Holan da ake sha, amma ba mu da communication, an ƙi a nuna mana ya za a yi musarrafa mu riƙe kanmu. Wallahi da an ɗora mu akan communication iya dankali sai ya riƙe arewa. Da an ɗora mu akan communication iya albasa, in mun wulaƙanta albasa Allah ya tsiye mu zo mu wulaƙanta albasa mu zube ta. Tun muna yara ake sa albasa a buhu, yanda take a haka mu ba mu canza ba. Tun da dawar da na sani tana yaro a haka ake yi, mun ki mai communication. Yanda za a nika dankali a zuba mai chemical a sa shi a paket a rubuta mai expiring date a kai shi kasuwa, bature ibare dankali ma i zuba a ruwan zafi ya faskare a dinga gutsura kamar kosar, a rubuta made in Kano State Garko. A ba mu da communication, komai sai kaka. Mu ne iyayen fatara, sabon keke ne he kaka. San 100,000 za a sayar a arewa sai an tafi kasuwa mutum huɗu da dangin uwa da na uba an tasa 100,000 a gaba saboda tsaba fatara. Yawa ya sa za a kai mutum huɗu an bi 100,000 garin kuma a yi ta zurku an tafi da ba. Ai an tafi da san a tsugunna ana a tsugunna ana an tafi da san 100,000. Allah ya raba mu da talauci a lai. Kuma abin da zai kona ma rai, shanun ma sai dai a loda ƙosassu a je Legas a cinye nama a dawo da kitsan arewa saboda sarkin mayu a nan yake. Wallahi muna da mai kuɗin da zai iya ciyar da Najeriya shekara 10 wallahi a nan arewa. Kuma duk manya-manyan inyamuran nan in ba yaran yan arewa ba ne, Allah ya tsine min albarka wallahi. Sannan annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba, kanga alƙiyama rashin tsari zai yawa. A musulunci mata aure an yarda ta yi fita biyar, a faɗa fitar. Kuma har ka ji wata mata a rediyo, ni ce woman leader ta mata, kallabi tsakanin rawana, in an ga hula an ga rawani, dole a ga ɗan kwali, abin da maza suka yi mata ma za su iya.
A kar ki fitsari a kwalba ya shiga daidai. Sai ala wannan mugun ɗan iska ne. Wa ai misali ne. Aron na haka na faɗa wani sai malam saleme leku. Eh, wa'azin ana fahimta sai dai kana baɗale. Baɗale, inna lillahi. A musulunci mata aure an yadda ta yi, ku yanzu duk kuna ina? Eh? Ku dinga magana ko wata uwan na ce ku ba. Duk mata kirki yanzu tana gida. Yanzu ka ɗauki waya haka, alaga ta kamala, ka buga wa mata kirki. Kina ina? Sai ta ce aka maya ina gida. Ita tana gida. Dankali aka samu da abakuna a ci a haƙura. Wanda ku ije gona da matarsa, to kar ka mutu. Wallahi kaka rasu, wallahi. Eh to ka iya mutuwa amma kar ka je lahira. Saboda Annabi Muhammadu, Allah ya ƙara arziki, Allah ya biya. Dan wani da an yi ruwan shuka zai kalli matarsa, tana gari ki same ni a gona gaba. Sai ya ɗauki dogon abin nan mai haka, ya ma sungumi. Ita fi gona ina masifa, ita kuma tana ta ƙare a kanka. Wani kuma matarsa tana ɗauka ciki zai kai ta asibiti. Eh je nasara, kakanka an mai foliyo daga nan yake tafiya Kano a ƙafa. Ba shan inna ba komai, tun nasara ya bar da mu. Mace tana ɗaukar ciki za a kai ta asibiti. Malam Allah ya biya, a dinga ba ta ƙwaya ta sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Shi yasa da an haifi jinjirin kwana 3 ya fara dariya. Ana ya zo da lafiya ba a san ɗan ƙwaya ba ne. Tun yana ciki ake tura wa tsinan ne ƙwaya. Wallahi tallahi duk yaran yanzu in ka kula da bayansa ake haihuwa su. Dan mitsitsin yaro fa zaka je yana ni ban goyi ba. Wallahi sai ma ya girma kana zaune ya ce baba ya ba wani shege. Kaga kubi ya ce ba wani shege kuma kubi ne kaga he nemo shege. Sannan Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba, addinin musulunci sai ya kasa kashi 73 in ji Annabi Muhammadu. Wani ya ware ya ce shaziliya, wani kwantiya, wani jindin lashi, wani Allah bamu, wani tsaf, wani katakara, wani ɗaiba, wani haiba, wani tatsine, wani kadiyana, wani Kala Kato, wani sallar tsaf, wani Allah bamu, wani salatan barewa, wani kashamandiya, wani hallutiya, wani shi'a, wani masalan baraza, wani izala sadan, wani izala bush, wani ta ɗan gungu, wani ta jafar, wani ta Bello Yabo, wani ta albanan Kaduna, wani ta albanan Zaria, wani ta Gero, wani kanda harijiyar lemo, wani Pakistan Tudun Murtala, wani sasan gidan mai rakumi, wani sabon rimin kebe, wani Kabiru Gombe, wani Samba daga cikin. Kowa in ba a masallacinsa kake sallah ba mushriki ne kai. Sannan Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga mutane sun manta da ran da za a yi masa haka. Inna lillahi. Inna lillahi musulmi. Da Allah ko ba a yi ma wa'azi a duniya ba je ka makabarta. Yanzu haka ana can ana haka kabarin wani. Yanda muka ido huɗu da wani ana, wani ba za mu ƙara haɗuwa da shi ba sai ranar alkiyama. Yakin mutuwa ya ci sarki, ya ci tsoho, ya ci yaro, ya ci mutumin kirki. Yanzu haka ana can ana haka kabarin wani. Sunana Alhaji Abubakar Jikan Malam, akan hanya nake. Do Allah, do Annabi Muhammadu, idan mace tana shan wahala wajen naƙuda, ana kashe kuɗi, ana wahala. Daga Misau nake zan wuce Kano, amma da Allah duk wanda ya tsaya a gunnan, ku je ku riƙe kargo, na ba ku shi saboda arzikin Annabi. Maganin naƙuda ne na mata. Saboda ba abin bakin ciki irin wani iga gaban matar wani. Allah gafarta mala. Ina bakin ciki a ce wani iga gaban matar wani za ta haihu. To ku riƙe iya kargo, na ba ku shi a banza. Ba ku ce Allah karbawa. Wanda yake da suna na Jikan Malam, kar ka ban ko sisi, duk abin da zaka ban Allah ya ban. Amma iya kargo, duk wanda ya tsaya a gunnan na ba ku sadaka. Mutumin da yake da mace tana shan wahala wajen naƙuda, a ba ta kargo. Idan ta kuma naƙudan minti 10, kada Allah ya bar ladan azumi na. Duk wanda yake da mai hawan jini, a riƙe masa kargo. Wanda yake ciwon baya, ya riƙe kargo. Mai ciwon haƙori ya ɗebi kargo. Duk wanda yake da mara lafiya a gida ko ba a san kan cutar ba, a je a ɗebo kargo a bashi. Na rantse da Allah zai warke, amma iya ku na nan, ku na ba. Kuma duk wanda yake nan ban yadda a ɗauka a waya ba. Na ba ku iya ku na nan, ku kashe wayoyin. Na ba ku na? Au, to baba kai kaɗai na ba. Tunda kai kaɗai ka tambaye ni. Ba ku ce alasa malam macuta ne suka yawa da 'yan damfara. Duk an bata harkar magani. To haka ka san abin da zai kona ma rai?
Yanzu mutum ne kawai zai je inda ake aunar da magani sai ya ce wancan ban kwano ɗaya, wannan kwano biyu. Kawai ya sai jarida ya ɗaura. In ka duba shi bai san sunan icen ba. Amma wallahi tallahi duk wanda ya riƙe kargo har ka mutu, Allah ba zai dora ma jinyar da za a ƙara ma jini ko ruwa ba. Iya kargo, ba kuma kargon Madina ba, na gonaka. Baba, da Allah ba a shan bega, tiyagara, man fawa, rocket, wai saboda ƙarfin maza. To idan kana so ka na wasu ba ku ce Allah karɓa ba. Duk wanda yake neman maganin ƙarfin maza, albashirinku, ku haɗa kargo da zuma da leman tsami. Duk wanda ya sha kargo da zuma da leman tsami, to shi garantinsa, ka rubuta ka ajiye, garantinsa shekara 10 ne. Wanda ya sha ba zai kuma neman maganin azzakari ba sai a shekara 10. Amma a shekara 10 in ba sai ka dinga kafar da mace ba saboda daɗewa, Allah ya sa gaba na mutu. Tun nan na ba ku shi a banza. A to me za ka ba malam? Tun nan ba duk mai miliyan 10 ba zai tsaya a nan gona ba. Duk abin da zan yi sai dai in yi taimako saboda Allah. Ku je ku dai iyakar go na ba ku sadaka. Almajiri ba a haɗa shi da komai, dokarsa kawai a rana uku ake zuwa a ɗebo, amma kar ku haɗa shi da komai, kar ku haɗa shi da sabar. A rana uku za ku ɗebo. Amma ya baba, duk gaggawa juma'a ta bari alhamadu inda jirgin sama ya shekara ina gudu, kunkuru ma za a ce barka da isowa. Kai, fita waje, fita waje. Duk yaron da ke ƙauna Annabi Muhammadu ya zauna ko ya fita waje. Salamu alaikum, salamu alaikum. Kuna so za ku ɗebo, zai muku amfani? To na ba ku sadaka. Malam, malam, ko kai mana shiru ko ka fita waje. Da kai nake malam. Yawwa, suna na kar ka ganna kamar yaro, ina da irin ka a gida. Suna na Alhaji Abubakar Jikan Mala. Shekara ta 36 ina wa'azi, duk samarin nan ba sa'a na. Ni haka Allah yi wani ƴaƴa na ɗa 20 na haifa. Yanzu ina da ƴaƴa 16 masu rai da agola uku, a girka da safe, a girka da rana, a girka da daddare, a harka almajircin. Asiri bai rufu ba. To kargo na ba ku sadaka daga mai saunake local government da asuban nan. Na ce to ba zan isa birnin ba, kuma wallahi tallahi billahi lazi daga gidan mai martaba sarkin mai saunakin Manga, dalilin kargon ne ya kai ni cikin gidan, dalilin magani. Kuma kargo ne duk wanda idan na baku a banza. Ba ku a yanzu ka je wajen mai martaba ka ce a ɗebo kargo, algafata mala. To kuma abin da ya sa zan baku saboda ku samu arziki na magani, ba ku ce Allah ya saka ba, saboda an riga an raina maganin gargajiya. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk maganin da bature yake sarrafawa wallahi na gargajiya ne. Arzikin da Allah ya mana yanzu falajin, falajin ka san ko me? Darbejiya ce. Yanzu akwai adojin wanda ake wankin gyambo da shi, wallahi tallahi da ruwan yaɗiya ake haɗa sinadarin maganin. Hata vitamin C ɗin nan, vitamin C tsamiyar biri ce. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, tsamiyar biri wanda ka sani ita ce vitamin C. Kuma hata ruwan da ake jonawa a jikin mutum, kaga an ce za a yi mutum ƙarin ruwa, na rantse da Allah ruwan ɓaure da shi ake haɗa sinadarin. Duk duniya ba inda ake samun ɓaure kuma sai Najeriya da India. Amma mun raina magani. Yanzu yaushe rabon da ka ga mutum ya yi sirashi? Yaushe rabon da ka ga mutum ya ji ƙarar rabi? Yaushe rabon da ka ga mutum ya samu sassaƙe marke da jakanwa? Duk sai ƙwaya, mun zama ƴan ƙwaya na ƙarfi da yaji. To ku je ku riƙe iya kargo na ba ku abu. Kuma duk wanda ya sha kargo da niyyar ƙarfin gaba, wallahi tallahi billahi allazi daga nan zuwa shekara 10 in ya kuma neman maganin azzakari, Allah ya sa gaba na mutu. Duk girman mace wallahi sai ka dinga ba ku ce Allah saka ba. Na ba ku dan annabi. Malam, lakani daban, karatu daban. Ga Qur'ani a cikin ka sai ai ma duka. A ake sace Qur'ani. Yanzu idan kunama ta harbi mutum, ai kaga yawun bakin tunkiya shine maganin. Kai ne ke tsaye, ta yi tsaye na ce ba ta waje. Malam, ita harka ta rayuwar duniya, duk abin da Allah ya sanar da kai, a dalilin kargo an ban mota, a dalilin kargo an kai na Maka, a dalilin kargo Wallahi tallahi billahi lazi ina da gidan da ba zan sai da shi miliyan 10 ba. A ɗan bushen nan da ka gani, a hakan da ka gani. Kuma akwai mai unguwarku nan, ala gafata mala, wanda ake cewa ma Tijjani. Don Allah in ya zo ka tambaye shi ka ce wane ne Alhaji Abubakar Jikan Mala, zai gaya ma ko waye. Eh? To baba, wannan kargo saboda harkar rayuwa, saboda wata ran sai labari. Dan yanzu wata ran yanzu duk muna lahira. Da karatu zai hana a mutu, ina Malam Nasiru Kabara? Duk malaman Afirka ba a samu malamin da ya mutu ya bar kayan karatu kamar Malam Nasiru Kabara ba. Ya mutu ya bar Qur'ani 4,100. Ya rubuta Alqur'ani guda 16 da hannunsa, ya tafi lahira. Yau da karatu zai hana a mutu, ina Malam Jafar? Da karatu zai hana a mutu, ina Ƙala Rawi? Yau da iskanci zai hana a mutu, ina Barau Ƙwallon Shege? Duk ɗan Kano ya san Barau. Ba a taɓa giredin tsinanne a Kano irin Barau Ƙwallon Shege ba. Ka gan shi, ya taɓa kallon karuwarsa a kwarin Gogau ta Fage. Ana tata, ya kalli karuwarsa ya ce, "'Yar iska ce ke?" Ta ce, "Cikakkiya." Ya ce, "To in dai ke tsinanniya ce, yau wace rana?" Ta ce, "Alhamis." Ya ce, "To gobe Juma'a. Ina so ki tsirara, ni ma in yi tsirara. Ran Juma'a ƙarfe 1:30 ma auro da masana mu tafi masallacin sarki." Allah ya tsinewa mai ƙarya. A daren aka je aka gaya wa Bayero. Bayero ya ce, "Ku rabu da shi, ba da mu ike ba, da Allah yake." Da gari ya waye, Barau Ƙwallon Shege haka ya fito tumbur haihuwar uwarsa. Karuwa ta fito tsirara, gashin gabansa a waje, ya buga da masa ya ce, "Hawo." Tun daga kwarin Gogau sai da ya zo har ƙofar mata tsirara. Har Karofi, har Zango, har kasuwar Rimi, har Durumin Iya, har masallacin sarki, har Kabara, har mazauna Tanko, har Tal'udu. Ya karya kwana iba ta gaban Goron Dutse, ta gaban gidan Malam Isiya Karado, ta kwana Mai Raƙumi, ta kwana Taya, har Gwammaja gidan Malam Aminu Kano. Ya shigo ta garejin Ɗan Buzu, kwana Adaka ma da gurin Sheshe, 'Yan Kanwa, kwana Haya, Kuka Kuturu, Tsamiya Mai Ɗan Wake, kwana Goje, Ƙofa Mazugal, Utulu, Abbatuwa, ya balla IBB Road, ya dawo kwarin Gogau. Yau ina Barau ɗin? Yau in kai ɗan wasan Hausa ne, ina da Mamasau, Malam Mamma Alhaji ne, Kuduran Maje Kano da Goma Tambaya Ɗan Kurma Barmo, Katakori, Ahmed Isna Hudigai, Balaraba ta Kaduna, Kabuwaya, Alaba Ladu da Fure Balan Zurke Bala Muhammad Yau sai Kulu, Ƙaura na Ibro, duk sun tafi lahira. Yau in kai makaɗi ne, ina Shata, ina Ɗan Ƙwairo, ina Sanan Ɗan Ƙwairo, Mamman Duka, Mamman Lando, Sa'adu Bori, Haruna Uji, Alama Kaho, Hassan Waya, Auda na Gwaga, mai gigin bacci na gasa, ɗan tsoho mai garaya, ina Shago, ina ɗan alatin shagon, ina Sule Gurgu? Duk iskancin Sule Gurgu yana lahira. Yau da sarauta za ta hana a mutu, ina Bayero, ina Abdullahi Bayero, ina Sarki Sunusi, ina Sa Usmanu na Gwaggo, ina Gwaggo? Yau duk kuɗinka, ina Sallau Musa, ina Zubairu Bello, ina ne Ƙaho, ina Alhaji na Baba da Damasi? Tsakanin Kano da Abuja gida 3,000 ya bari. Shi ne mai gidan magi na kwana Magi Hotoro. Shi ne mai gidan magi da gidan Mido na kasuwar Sabon Gari. Wallahi shi ne mai gaskiya ta su tayi tsakanin Kano da Abuja gida 3,000 ya bari. Amma da ke duniya 'yar akuya ce, ko kusa bai ɗauka ba, haka ita fa lahira. Yau da kuɗi da sarauta zai hana a mutu, ina Ɗan Kabo? Ka riƙe wata 'yan miliyan 10 ya mune garku a miliyan 10. Ko kurma aka ce Ɗan Kabo zai ce jirgi, jirgin sama. A Ɗan Kabo malam. Abin da ya mutu ya bari jirgin sama 35. 30, malam, saboda Annabi to alabiya. 35. A sarauta shine hakimin Kabo. Allah ya saka. Shine hakimin Kabo, Jarman Kano, Sardauna Kaboro, Galadima Fantan, Chief Aji na Agu. Da Ɗan Kabo ya mutu, duk masu kuɗin ƙasar nan ba wanda bai zo jana'izar Ɗan Kabo ba. Su Ɗangote, su Garba Edi, su Aminu Dogo, su Gali na Abba, su Ibrahim Lita, su ta Amba, su Bello Mai Tama, Kwankwasa Ganduje, su Ɗan Lahata, su Fafarawa, Ahmad Ma'azu Malaka Sallah, Bukar Abba, su Hamma Garko, su Rima, su Ɗan Hassan, su Ɗan Lasa, su Bala Kosawa, su Alamakar Makoda, su Ɗan Zago, su Bako Sarai, Mangal Shakka Babu, Baban Gida Buhari, Kawu Sumaila, Badar Babu Rama, Sadi Bukar Abba, su Maruki Inna Mani, Farfesa Jeri Gana, Malam Magaji Ɗan Batawa Mako, Rahamaniya Sokoto, Sanata Bello Haka Gada, Samar Turaki Sulami da Hafizu Rumiya, Malaka Sallah, manya-manyan mutane. Amma da ke duniya 'yar akuya ce, ka ga yadda aka yi wa Ɗan Kaban jirgin sama 35 ba, 35. Ka Ka san ku da albasar kasuwan nan da motocin nan da tattasai da tumatir da attaruhu da rake da jarin mai buhu da sifika ta kai a duba yan busassu ma na nan majalisar busassu na yan albasa. In mun sai jirgi Allah ya tsina tun nan ba za mu biya jirgin sama ba. 35 imata ibari, amma da ke duniya yar akuya ce, haka aka ciccebo ɗan kabo, ba continuous discussion, ba final discussion, ba fomaje, ba rafo, ba muradu, ba jirgin sama, ba AC, ba katarkabuta, ba ruwan jus, ba shafarma shafarma, ba kokona, ba lakasira. Dama duk a duniya aka samu. To abokina, da Allah ku riƙe kargo, na ba ku sadaka. Ba ku ce Allah karɓa ba, dan tun da aka fara busa sifikan nan kuke nan. To do Allah duk wanda ya san kargo ku riƙe, na ba ku in ka kuma sayan maganin gargajiya, Allah ya tsine min albarka. Duk wanda ba shi da lafiya ku rabu da su, ku riƙe kargo. Yawwa, to ku riƙe ranar ɗiban, ba ku ce Allah saka ba. Sai ku riƙe ranar da ake zuwa a ɗebo, sai kuma ku riƙe amfanin, saboda shi lakani daban, karatu daban. Yanzu idan kunama ta harbi mutum, ai kaga yawun bakin tunkiya shine maganin. Da Allah malam, baka taba ganin kunama ta harbi mutum ba, an tafa neman magani fakan fakan, kuma ga tunkiya a daure? To ko yanzu kunama ta harbi mutum, a buɗe bakin tunkiya a dangwali yawon a shafa inda kunama ta ya harbi, wallahi tallahi baba, dafin ba zai minti 2 ba. Wallahi na ba ku sadaka. Kuma ko yanzu tururuwa take damun ka, ba sai ka zuba mata gamalan ba. Oh, ka je ka samu cinnaka wanda ya mutu, ko ka samu ƙasar gidan cinnaka ka sa a gidan tururuwa. In ta kuma fitowa, ni na haƙura daga nan annabi. Wallahi tallahi, mushen cinnaka guda ɗaya ka jefa shi a gidan tururuwa, in ta ƙara fitowa a wajen, sallah ta kafe min amfani a lahira. Kuma ko yanzu idan da tururuwa a nan wadda ta fito tana yawo, to ka ɗan gwada min kan na tashi daga nan ka tona min asiri. Da Allah ka je ka samu cinnaka ka mutsuke shi, ka ɗan je ka sa a gidan tururuwa, ka ɗan koma gefe. A hankali a hankali za su dinga zuwa suna shiga ciki, suna shiga. Kafin awa ɗaya za ka ga ba kowace tururuwa. In ta kuma fitowa a wajen, har kiyama ta tsaya, Allah ya tsina, ba ta kuma fitowa ba. Duk ba ƙaryar banza ake ba, sai an magana ka ji mutum ya ce ai mu mun san komai. Uwarka ka sani? Yanzu ba iska ce take buge mutum a ɗebo shi a kawo shi mai magani a ta kashe kuɗi ba? To in kana neman maganin aljan, aljan kai a rabu da ku. Wallahi mutane za su yayi mu mun san komai. To me ka sani? In kana neman maganin aljan, maganin aljani, to ku riƙe kaikan gero, kaikan gero, tsakin kuka, kashin mahauta. Malam, kaga abokin nan, duk duniya ba maganin iska wanda ya kai shi. Wallahi na ba ku a banza. Kaikan gero, tsakin kuka, kashin mahauta, kaikan gero, tsakin kuka, kashin mahauta. Wanda yake da mace tana ko mutum tana ƙara, to da Allah do Annabi Muhammadu, idan namiji ne duk suturar jikinsa sai a cire, a bar shi da gajeren wando. In mace ce a yi mata kai me ke tsaye fata waje. Idan aka yi wan malam saboda annabi, to karɓo masa sadaka nan, Allah ya biya. Idan aka yi wanka, kafin a bushe sai a turara. Duk mutumin da ya kai masa turare da kaikan gero da zaton kuka da kashin mahauta, wallahi aljannan zai fita. Na ba ku a banza. Shi kwa kargo, kargo ba na so a yi wa karama cuta irin su ba su shawara su mai ta aikin banza ne da yawun bakin kama kargo zai. Amma cutar da aka sayi da sa, aka sayi da gida, aka je asibitin Murtala aka dawo, aka je asibitin kashi aka dawo, ba a warke ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da girman Qur'ani, na rantsi da tsarkin mulkin Allah, wanda in ya ga dama ba zan je Kano ba yanzu, wallahi za a warke iya kargo. Ku riƙe ranar ɗiba.